Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale game da girgizar ƙasar Turkiya da mawuyacin halin da suka tsinci kansu, da ainihin wato ko tsoratar da al'umma game da iko da kudura ta Ubangiji subhanahu wataala, yanda in Allah ya so zai iya halakar da mutane sanda ya so, a lokacin da ya so, ta yanda ya so. Malam ya maganganu masu muhimmanci da ya kamata a ce mun saurare su game da girgizar ƙasar a ainihin ƙasar Turkiya. Amma gabanin wannan, bari mu gabatar muku da halin da ake ciki game da girgizar ƙasa ɗin. Daidai da abin da Al Jazeera ta rawaito, zuwa yanzu adadin mutanen da suka mutu tsakanin kudancin Turkiya da arewacin Turkiya ya kai kimanin mutum wato 41,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiri na ƙarshe da muka gabatar muku, adadin ya kai kimanin mutum 21,000 ne, amma yanzu an samu kimanin wato ƙarin kimanin mutum 20,000 sun ƙaru. Duka waɗannan da waɗanda aka gano gawawakinsu daga baya, sai kuma waɗanda wala Allah suka mutu bayan raunuka da suka ji. Kawo zuwa yanzu masu ceto sun ce ba a sa ran akwai guntun wani mai rai a ƙarƙashin ƙasa. Sannan ga wata barazana, shine kimanin gidaje 50,000 yanzu suna cikin barazana, inda ministan kula da muhalli na ƙasar Turkiya ya bayyana cewa dole ne sai an rushe wato gidaje kimanin 50,000, kamar yadda jaridar Al Jazeera ta wallafa cewa ministan muhalli da gidaje na ƙasar Turkiya Murat Kurum ya ce wajibi ne a rushe gidaje wanda yawansu ya kai kimanin 50,000 da gaggawa, domin wato ɓarnar da girgizar ƙasa ta yi wa waɗannan gidaje ɗin. Wato idan ba a ruguje waɗannan gidajen ba, ana jin tsoron za a iya shiga su sake rubtawa da mutane. Ba shakka wannan ba ƙaramar asara ba ce, kuma musiba ce babba da ta faɗa wa al'ummar ƙasar Turkiya. A baya ga haka, irin tallafin da ake aikawa ƙasar Turkiya, Siriya, abin baƙin ciki, an samu wasu masu datti a zuci, masu rashin tausayi daga cikin jami'ai da hukumomin da ake bawa ɗora alhakin kai tallafin da waɗanda ke karɓa, suna sace dukiyoyi da sauran kayayyakin amfani da aka yi musu tallafi. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne suka aikata, a ce girgizar ƙasa ta faru a yanki, mutane su rasa rayuka, wani ya rasa mata, wani ya rasa uwa, wani ya rasa uba, wani ya rasa ɗan uwa, a ba su tallafi ko kuma ku rubuta ciki akai. Kenan ba irin ƙasar mu Najeriya ba ne kaɗai ake samun maha'inta waɗanda suke rubuta ciki akan haƙƙin talakawa. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawaban Sheikh Abubakar Abdulsalam, Allah ya saka masa da alkhairi, akan girgizar ƙasar Turkiya wanda ya gabatar a ranar Juma'a akan mambari.
In ba ka iya kai masa wani tallafi da agaji ba, ka masa addu'a. Tunda yanzu mu mun kai lalacewar da idan bala'i irin wannan ya faru ba ma iya kai tallafi. Yanzu gashi nan an saka gidauniyoyi na kai ɗauki da agaji a wannan mugunyar girgizar ƙasar da ta yi asarar rayukan da sun kai 21,000 ko sun doshi 21,000, kamar yadda alƙaluman kafofin watsa labarai, musamman BBC da sauransu, suka fitar, da kuma irin alƙalumma da ake samu daga hukumomi na yaƙi da wato girgizar ƙasa da irin waɗannan matsalolin da suke faruwa. Mutum 21,000 sun mutu sakamakon wannan bala'in. To yanzu gashi nan ana nan, ka je ka ga irin su ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Saudi Arabia, Kuwait, Imarat gaba ɗayanta, Qatar, Oman, kai ka dawo irin su Misira, abin takaici har irin su Sudan talakawa. Sudan da suke talakawa, mu da muke da arzikin al'umma mutum miliyan 200 da kusa da 20, wanda musulman da suke Najeriya ko an ko an so sun doshi mutum miliyan 150, wanda iya adadin abin da ake sa ran su fitar na zakka, inda za su fitar da shi tun a shekara ta 2021, a bisa ƙiyasi da aka yi na diddigi da ƙididdiga, iya zakkar shekara kawai ba za ta gaza dala biliyan 11 da miliyan 800 ba. Wanda da a ce iya mu kawai, ba gwamnati ba, muna yin abin da ya dace, to da yanzu mun kai lokacin da za mu ce to a ranci zakkar shekara mai zuwa, ko da kaso 1/3 ce, a kai agaji Suriya da Turkiyya.
Amma na tabbatar da cewa waɗanda bala'in ya ritsa da su, in ka ɗauki asarar rayuka da suka yi, a yanzu in ka kalle su suna cikin bala'in, amma sun fi mu rigar sawa. In dai suna da nutsuwar da za su ci abinci, sun fi mu abinci mai kyau. Mu har yanzu fa masu halinmu suna wawar kaza a Saudiya. In aka ce abu layin sadaka, har da su ake yi, saboda ba su koshi ba su ba a Najeriya. Ko da akwai kuɗin, amma akwai talaucin. Kuma wannan duka laifukanmu da saɓanmu ne da kuma abin da shugabanninmu suka samu a ciki na bala'i. Muna fatan Allah ya sanya mana shugabanni nagari waɗanda za su ceto mu daga cikin wannan masifa. Jama'a, mimbari ba wurin tada ƙara tada hankali ba ne, wuri ne na zaburarwa. Domin ba dan da sunan zaburarwa ba, da ba za a gaya maka matsalar da ta faru ba. La'alla kafin ka zo ma ka riga ka santa. In kuma baka santa ba, kai abin da kake so ka ji, me ya kamata ka yi. Girgizar ƙasa ta faru wadda darajarta ta kai daraja 7 zuwa 8, wanda a bisa a tarihin girgizar ƙasa wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin motsi da ƙasa ta yi da girgiza, wanda a kusa-kusan nan ba a samu irinta ba. To amma dama ita girgizar ƙasa wata aya ce ta Allah, aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala da yake da hikimomi da yawa wajen farar da ita. Daga cikin hikimomin da suke fitowa fili ƙarara a girgizar ƙasa, akwai a nuna muku cewa ƙasar tana da mai ita. Ita duniya akwai mai ita, wanda kuma shi kaɗai ne yake iya gudanar da tsarinta, wanda har zuwa yanzu ɗan adam bai kai zuwa ga fasaha, technology, ta samar da yanayi wanda zai hana ƙasa ta yi girgiza ba. Akwai hukumomi da ƙungiyoyi da gwamnatoci masu tarin kuɗi da masana wayanda suke yaƙi da girgizar ƙasa, amma yanzu bincike ya nuna duk bayan minti 2 sai an yi girgizar ƙasa a duniya. Illa dai shi ma'aunin da ake auna girgizar ƙasar da shi yana nuna cewa idan dai makin girgizar ƙasar ƙasa da 1 ne zuwa ga maki 1, to yawanci sai ma a yi ma duniya bata san an yi ba. Amma dai a bisa sunnar Allah, kamar yadda su masana suka yi ƙididdiga suka gane cewa ba a yin minti 2 sai an samu wuraren da aka yi girgizar ƙasa a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Muna tsoratar da su. To sannan a cikin girgizar ƙasa akwai tsoratarwa, domin bayan ƙasa ta yi girgiza, zilzal, to kuma akan samu alkhasaf. Alkhasfu shine sai kuma ta tsage, sai kuma a fada ciki, ko waɗansu abubuwa su fada ciki, wanda wannan na ɗaya daga cikin bulalai da Ubangiji yake amfani da su wajen bulala halittunsa a duniya. Banka shi ne gare mu, musamman mu da muka yi saura muke da rai. Kuma in ta faru a Turkiya, watakila kai da kake Najeriya har da kai a cikin waɗanda ake so su ɗau izina da ita, kana cikin target ɗin. Da haka yana da kyau ka san me ya faru, in ya so ka fa'idantu da abin da Allah yake so a fa'idantu da shi. Haka Allah subhanahu wata'ala yake. Kuma Allah cikin ikonsa yakan sa wa'insu al-zawahir tabi'iyya, wasu natural features da ake iya gane cewa akwai girgizar ƙasar. Amma a duk halittun da Allah ya zube a ban ƙasa, ba halittar da ta kai mizar ɗan adam, domin shi kaɗai ne yake da hankali, yake tunani. Akwai halittu masu ƙarfi da suka fi ɗan adam. Doki ya fi ɗan adam ƙarfi. Akwai masu juriya, akwai masu gane abu irin su alhudhuda. In ya kasa kunnensa, kamar da masana suke cewa, yakan iya jiyo gudun ruwa ko da zurfin ya kai haƙar ƙafa kaza. Suka faɗi ƙafofi masu yawa da ba zan iya riƙe su a nan ba. Amma kuma alhudhuda ba shi da hankali, za a iya sa masa tarko ya faɗa, kuma ba zai iya tara ƴan uwansa alhudhuda ya musu wa'azi ba, saboda ba a yi shi don ya haka ba. Idan tsafta ce, za ga akwai waɗanda su yanzu agwagwa wuyarta ta samu ruwa sai ta shiga ta yi wanka. In kyau ne da kyan sutura, ga su ɗawisu nan, ga su bodari nan.
Idan himma ce da nema, fita nema, ga su tumaki nan, akramakumullah, ba zama, ko da sa ko da daddare ka buɗe tinkiya za ta fita. In ta fita, in an dake ta ma anan, ba za ta yi zuciya ba, za ta yi gaba ta shiga wani wajen ne. In ta sake samun hanya ta dawo, ta fi muhimma da zuciyar nema. Juriya, ga su jaki nan, amma dukansu ba su da hankali. Mu kuma muna da hankali. To wannan sifar da Allah ya ba mu ta hankali ita take taimaka mana wajen iya auna ilimin da muke da shi, regulating ɗin ilimi da siya da iya jagorancin ilimin. To amma tare da haka kuma, a daidai ɓangaren girgizar ƙasa, har yanzu Allah bai ba mu daman mu gane za a yi girgizar ƙasa ba, sai dai mu ga alamu. Kuma ko mun ga alamun, akwai abubuwa da yawa na ilimin girgizar ƙasan da ba za mu san su ba, sai dai mu ga an yi. Yanzu gabanin a yi ɗin nan, wani masani na geology a Holland ya ba da kashedin cewa za a iya yin girgizar ƙasa a wannan yankin, amma shi kansa ba shi da tabbas. Amma kafin gabanin yin girgizar ƙasar da wa'yansu sa'o'i, Allah ya ba wa kwaɗo, wannan kwaɗo dai da kuka san shi, Allah ya ba shi ƙudura ta jin irin motsin da ƙasa take yi na shirye-shiryen karɓar umarnin Allah na ta yi girgiza. Da haka kwaɗo yakan iya yin kuka irin nasa na kwaɗo na ishara da nuni zuwa ga cewa ƙasa a wuri kaza za ta yi girgiza. Kuma in yana daidai wurin, Allah yana ba shi ƙudura da ikon ya shiga inda babu wannan matsalar. Kwaɗo, ka dai kwaɗo so nawa ma, kwana nawa kake baka tuna shi ba. Haka giwa, wannan attardudatu sautiya din, wannan wato ƙarar da ƙasa take yi na shirin yin girgiza, giwa in ta ji tana yin kuka a cikin jeji, kuma tana yin ƙoƙari ta isa da gudu zuwa inda za ta iya tsira in za a girgiza ƙasa, saboda mafi yawan girgizar ƙasar da ake yi, wata a teku ake yin ta, wata kuma a cikin jejin Allah, saboda rahama ta Ubangiji gare mu. To kaga akwai abin dubawa kenan ko? Inda Allah ya ga dama, da sai ya sa mafi yawan girgizar ƙasan a dinga yin ta a iya inda mutane suke faruwa. Kuma Allah ya bar tsarin girgizar ƙasar a duniyar yake faruwa, saboda shi wannan continental plate, wannan ɓangorin ko tubalin da a cewar masana shi ya haɗu ya haɗu ya bada duniyar, to inda yake tsakanin mahaɗarsa ne yake iya yin rauni, ya bada wata alama wacce wannan alamar ce take zahirar ta raunin ce duniya take karɓar ta ko ta amsa ta. Wannan sai ya janyo, sai ya sa ƙasar ta rufta, amma ɗan adam baya iya gani. Sai dai kawai a iya cewa la'alla an ga kaza. Yanzu akwai abin da suke kira a taurarin nan da muke gani. Mun taɓa bayani akan irin hikimar Ubangiji ta a sararin samaniya, ko a karatun Muwaɗɗa ne ko a huɗuba ne. Kun ga akwai taurarin da suke baƙuntar duniya a kullum, akwai wanda suke baƙuntar duniya a koda yaushe, akwai kuma wanda suke baƙuntar duniya a tsawon lokaci, su ma kuma zango-zango ne, kala-kala ne. To daga cikin irin camfin da munajjimuna suke yi, sukan iya cewa an ga giftawar yula, wutar yula ko yula, yula ake ce mata, tauraruwa mai iri kaza, wanda giftawar ta bisa yau da gobe da kuma ƙa'idoji na ilimi yana nuna kaza zai iya faruwa. To in ma gaske ne tajriba ta tabbatar da haka, to ɗan adam ko ba shi da ikon da zai iya samar da abin da zai hana wannan abin ya faru. Iyakacinsa ya gaya maka, ƙarshe kuma ƙila shi da kansa da ya gaya maka abin sai ya ritsa da shi. Inna at-tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u daf'a makruhin ata. Shi da kansa ba zai iya hanawa ba. Matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba ad-dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Duk wanda ya yi binciken da wanda ya biya kuɗi aka yi binciken da waɗanda aka yi wa binciken, dukansu sai su zo su mutu, kuma ga kuma abin a hannunsu. Kal'isu fil baida'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha ma'mulu. Kamar raƙuma ne a cikin jeji, kishirwa ta kashe su, kuma ga ruwa a bayansu. Daga cikin hikimomi na Allah na saukar da girgizar ƙasa akwai kashedi da jan kunne da tuna muku cewa wannan Jikoki ne da tattaɓa kunna wata girgizar ƙasa da za a yi ta, wadda sai ta shafi kowa da kowa. Ita ba a Siriya da Taki za a yi ba kawai, duk duniya za a yi ta gaba ɗaya. La'alla a taƙaice za mu faɗe ta a huɗu ba ta biyu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Allah ya ba mu labari a cikin wasu wurare a Alƙur'ani mai girma waɗanda suke nuna cewa Allah yana amfani da girgizar ƙasa don ya azabtar da wasu mutane. Mutanen Annabi Shu'aibu, da me aka halakar da su? Da girgizar ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ce fa akhadhatuhumur rajafatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Da suka saba wa Allah saboda suna tauye ma'auni, suna yin ɓanna a ban ƙasa. To Allah subhanahu wataala da yasa aka yi musu wa'azi suka ƙi, sai Allah ya kama su da girgizar ƙasa. Fa asbahu, sai suka waye gari, jathimina, gaba ɗaya an halakar da su, an kifar da su a cikin gidajensu. A Madiyan aka yi wannan abu. Ita kuma Madiyan kun san tana nan tsakanin Suriya da Iraki. Ka ce a cikin Suriya take Madiyana, garin da Annabi Shu'aibu ya rayu a nan. Sai da aka yi musu kashedi, ƙarshe sai Allah ya saukar musu da girgizar ƙasa. To wa ya gaya mana cewa wannan girgizar ƙasan ba za ta zama ita ma gargaɗi ne da Allah ya saukar da shi zuwa ga wannan al'umma ba? Haka mutanen Annabi Musa sun yi saƙo-saƙo da yawa, kuma Allah ya musu hukunci hukunci da yawa. Daga ciki akwai hukuncin girgizar ƙasa. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. واختار موسى قومه, annabi Musa ya tsinci 70 rajulan, mutum 70, domin da su ne za su yi shiri, za su raka Annabi Musa zai je magana da Ubangiji. To ƙarshe Annabi Musa shauƙi ya ebe shi na munajati da Ubangiji, sai iga tafiyan nan cikin yama akwai haƙƙin kula da jama'an nan. Me zai hana ya naɗa musu monita, ya naɗa musu Harun ya kula da su, shi ya yi sauri ije i fara jin magana Ubangiji kan su iso. Ya ce ya Harun, ya ce da Haruna, ukhlufni fi qaumi, kula da mutanen nan, ka zama halifa na, ka kula da su. Shi kuma ya maza maza ya tafi. Allah ya ce masa ya aka? Ya ce ya Ubangiji, suna nan a bayana, hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Gaggawa ne dan in burge ka ya Ubangiji, ina so ka ji daɗi ka yarda. To ashe da ya taho din sai Allah ya saukar da jaraba a cikin wayannan zababbun. Sai Samiri har da shi fa Samirin a cikin zababbun, amma sai ya kawo musu fikira ta bautar gunki. Suka yi ɗan maraƙi aka bauta masa. Ba duka ne suka bauta masa ba, ai Annabi Haruna bai bauta masa ba. Kuma sannan akwai waɗanda su ma ba su bauta masa ba, ba su bauta ɗan maraƙin ba. To amma akwai wanda ba su hana ba. Shine Allah ya ce waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhatuhum ar-rajafa. Sai Allah ya saukar musu da girgizar ƙasa, sai ta kama su, ƙasa ta dinga girgiza. Sai da Annabi Musa ya roƙi Allah, ya ce ya Ubangiji, in ka ga dama a halaktahum min qabl wa iya, da ka so da tuntuni da su ka kashe mu, amma yanzu na zaɓo su, in na je me zan je in ce da mutane? Wa'annan su ne zaɓaɓɓu aka zaɓo su. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, a tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna? Allah, ka kashe mu saboda abin da wawayen cikin mu suka aikata? Ashe girgizar ƙasa takan zama me azaba da Allah yake wa waɗanda suka sa'a masa. To wani irin sabo ne yanzu ba a yi wa Allah a duniyan nan? Saɓon yana da yawa. To Allah subhanahu wata'ala kuma ya gaya mana cewa za a zo duniyan nan gabaki ɗayanta za ta yi girgiza. Yanzu fa ɗan wani abu kaɗan ake samu, sai a samu girgizar ƙasar da makinta a yanzu da ya kai 7 zuwa 8 ne, daraja 7 zuwa 8, shine aka samu wannan asarar ta mutum 21,000, kusan sama da mutum 18,000 da a yankin Turkiya, rago kuma a yankin Siriya. To kuma ina ga idan Allah ya sa aka kama duniyar gaba ɗaya aka girgiza ta. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Inna zalzalata sa'ati, lalle girgizar da za a yi ta ranar alkiyama ita ce overall, ita ce above all. Duk wani girgizar ƙasa da za a yi, wannan misali ne, waccan ita ce ta gaske. Da kansa Allah ce shay'un, nakira ce. Inna zalzalata sa'ati shay'un, wato wani al'amari ne. Kai da an tsaya a haka ma ba a ce azim ba, shi kadai wannan sakin kalmar a matsayin nakira, a matsayin ikhbar an abin da yake ma'arifa ne, da ya isa ya tsoratar da kai a zuci in ka san larabci. Sannan aka ce azimun, wani abu ne babba. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Imam al-Bukhari ya kawo shi a kusan gurare uku. Kitabu Ahadith al-Anbiya ya kawo shi, cikin kitabu tafsir ya kawo shi, a cikin kitabun riqaq. Kowanne akwai dalilin da yasa yake kawo shi. Da babu can, babu zikir Zulqarnain, can babu tafsir qaulihi ta'ala inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Daga Abu Sa'id yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai ce da Annabi Adam, ya Adam, zai ce labbaika wa sa'adaik, fito da ƴan wuta a cikin zurriyarka, fito da ƴan wuta a cikin zurriyarka. Annabi Adam zai ce, ya Ubangiji, su waye ƴan wuta? Ya ce ka kwaso mutum 999, ka raba su dubu dubu, duk 1000 ka ware 999 a tura su wuta, ɗaya kuma ya tafi aljanna. Mazala ce a lokacin nan ne yashibul wildan, yara zaka ga sun yi furfura, wa tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kaga duk mai ciki ta haihu, wa taran nasa sukara ko sakra wa ma hum bisakara, kaga mutane suna layito. Wannan abin da manzo ya faɗa ya zo a cikin hadisin Imran ibn Hussein wanda Imam Tirmidhi ya faɗa, ya rawaito shi a bi isnadin sahih, cewa manzala sama suna dawowa a hanya da sahabbansa, sai ya karanta wannan: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara, aw tarwaya sakra, aw taqra'ar wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. To sai karanta musu wannan hadisin, sahabbai sai suka yi shiru, hankali ya tashi, aka shiga tashin hankali, saboda wannan girgizar da za a yi a lokacin ne za ka ga cewa duk macen da take da ciki ko wata ɗaya ne za ta zubar da shi a lokacin. Kuma girgizar ƙasa tana da wannan tasirin. Ilimin yanzu ya ƙara tabbatar da haka, ilimi ya tabbatar da haka a yanzu haka, domin wani yana hawa na 20, wani hawa na 30, wani hawa na 10, wani hawa na uku, na huɗu, dukkansu sun haɗu akan kowa so yake tsira da ransa. Credential ɗinka, takardunka na karatu daga primary har zuwa PhD suna ciki, ba ka ce bari ka ɗauko su ba. Kuɗinka da abun nan da katinka na banki yana nan, ba za ka ɗauko. Kai, akwai wani malami da yake ba da labari, na ji shi, ya ce akwai mutumin da yake cewa wallahi mace ce, wani ne ya ɗauko takalmi ya zaci ɗansa ne, yana neman ɗan. To hankali ya fita daga jiki, yanzu ya zama kenan abin da ya fi komai muhimmanci shine rai. Mu kuma shi ake wasa da shi a innan ƙasar tamu. Kowane ɗan adam a lokacin ba kaya yake buƙa, wani ma da kayan bacci a jikinsa. To kayan bacci ya ma gane cewa kayan baccin ne. Mace za ta fito tsirara, ba wanda yake kallanta, saboda wanda yake kallanta shi ma yana cikin bala'i. Ashe wannan bai zama alama ta tashin alkiyama ba? Ko ba ku ga wannan abin ba ne a gidajen talabijin? Kai browsing, ka sa zilzalu Turkiya, ko ka sa duk yaran da zaka iya fahimta, zaka ga abin na tashin hankali. Kana kallon gini duk tsahonsa yayi wata irin girgiza, ya faɗa ƙasa, ya nutse shi kenan. Yanzu nake gani a wata kafar labarai, Allahu alamu bi sihhatiha, an uwar ta mutu amma ta haifi yar, an tono ta da rai. Zaka ga yaro ko yarinya ƴan ƙanana jina-jina an ɗauko su, sun ma yi kukan sun gaji suna dariya. Kaga Allah ba ruwansa kenan. Wataƙila ya yi amfani da su ne don ya mana wa'azi. To kaga ashe yana da kyau mu mu sani kenan don kuma mu wa'azantu.
To Allah ya mulke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka.
Ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suka samu rauni Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da abin bai faru da mu ba, Allah ka tsare mu da yankunan mu da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya da ma duniya gaba ɗaya. Ya Allah, ka kare mu daga fitintunin zamani, ka samu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.